Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 17. Abu ne fara kura mata jawabin kiran Shitu. Innan ta saki naman kazan hannunta tana salati har da tafi hannu. Ga gilashinta da ya kusa cika mata fuska tana faɗin, "Na shige su ne DJ. Ashe shi ta annamimi ne ban sani ba? Ni zai yi makirci da tugu?" Umma ta ce, "Subhanallah inna, ba makirci ba ne. Ya kira ni ya ji tabbaci." Inna ta ce, "Tabbacin uban me? Zan masa ƙarya ne? Shi Suleiman ina ce ba ni ce uwarsa ba." Umma ta ce, "Ke ce inna ne, hamu ma ke ce mahaifiyarmu, ba mu da kamar ki." Sai inna ta ji sanyi. Ta sassauta murya tana faɗin, "To shine shi yake tunanin na yi masa ƙarya ko? To ba ƙarya ba ne, da gaske ne. Baɗi nake son a yi auren magajin gida da Sulsana." Falon na inna ne ya ɗauki shiru. Umma ta kalli Abba tana masa inke yayi magana. Sai ya muskuta yana faɗin, "Inna ni dama." Inna ta dakatar da shi da faɗin, "Suleimanu, na ce baɗi uwar haka na ga yarinyar nan Sulsana a ɗakin magajin gida. Ba na son wata magana." Da sauri ya ce, "Shikenan inna ni, yanda kika ce haka za a yi." Umma ta kalle sa, shi kuma sai kasa kallanta. Mama ta matso ta yi mata magana a hankali. Umman su ki magana mana. Karab ko inna ta gani, ta balla mata harara tana faɗin, "Wata gulma kuma kike faɗa mata? Kin ga soyayya, ki fita ido na kafin na ci miki mutunci." Da sauri mama ta ce, "A ayin nani. Ina ce ne ki tambaye ta wani wata ne za a saka na bikin." Inna ta kura mata ido kafin ta taɓe baki ta ce, "Ke dai kika sani." Daga haka ta ci gaba da zare sala salan kazanta tana turawa a baki tana ci. Umma daga gwara ta yi magana kafin komai ya zo ya kwaɓe. Sai ta gyara zama tana faɗin, "Inna ni." Afsace ta ce, "Me wai kuke ta kiran sunana?" Umma ta ce, "Dama na ga kin sauya ra'ayi ne. Ni dai na san a baya mun gama sai Sultana ta gama makaranta. Lokacin ta kai shekara 18, shi ma auta ya gama bautar ƙasarsa, haƙila ma ya fara aiki. Kafin magana auren nasu ya taso." Idan ta riƙa balla ma Umma harara tana taɓi baki kafin ta ce, "So ya ɓaci ta kitsa miki ce mu haka ko Salamatu?" Mama ta zaro ido tana kallon Umma. Ita kuma da sauri ta ce, "A'a wallahi inna ni." Inna ni kamar ba za ta yi magana ba. Abu ta kalla kafin ta ce, "Ba ga wa matanka umarni yana gaba da umarnin kowa ba ne?" Da sauri ya ce, "Haba, sun sani inna ni. Sun san umarninki shine na umarnin." Kai ta gida kafin ta ce, "To ashe sun sani, ke Salamatu. Ban san me ya shiga kanki ba yake biyo soyayya ba da munafuncinta ba. Ki ma murna magajin gida zai yi aure, ko ki ma za ki ga jikokinki." Umma ta ce, "Inna ni, jikoki nawa gare mu a gidan nan?" Kai tsaye inna ta ce, "Ban gansu ba." Mama ta yi karab ta ce, "Inna ni, baki gansu ba? Kafi ƴaƴanmu duk sun hayayyafa, su ma ai jikokinki ne." Inna ta daka mata tsawa tana faɗin, "Ke ce zaki wani gaya min ƴaƴanku sun hayayyafa? Ce miki ne ban san sun haihu ba ne? Ba na son tsarfa da tsugudidi soyayya ba, ba na so na gaya miki." Sai mama ta koma gefe tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri inna ni." A fusace ta ce, "Amin, inda gaske kike yi." Sai falon ya ɗauki shiru. In muna tsoron sake magana a taso mata. Abba kuma na zaune kanzil bai ƙara cewa ba. Ganin Umma ta yi shiru yasa inna ta kalle ta tana sassauta murya ta ce, "Kwantar da hankalinki Salamatu. Na san sauran ƴaƴanku sun haihu, amma su din ƴaƴansu ba jikokin Sulaimanu ba ne, halas malak. Duk siya suna da wani gidan kakannin nasu. Magajin gida fa, har abu da ƴaƴansu shi da Sulsana ba su da kamar gidan nan. Duk duniya mu ne nasu, ba su kuma da kamar mu. Kuma jikokin ƴaƴa mata na gidan wasu ne, jikan ɗa namiji shine jika Salamatu." Har ta gama magana ta ba wanda ya ko ƙoƙarin tari. Abba ne ce, "Gaskiya ne inna ne." Ina ta taro sayar da kai kafin ta ce, "Ku tashi waje, na gama magana ta. Bari za a yi auren magajin gida da Sulsana." Abba ya miƙe na faɗin, "Allah ya ƙara girma inna ne, zan fita." Kai tsaye ta ce, "Allah ya tsare ka. Allah ya kiyaye min kai, ya raba ka da sharrin maƙiya da mahasada, ya tsare maka dukiyarka." Abba na ta amsawa da amin. Bijiwa yana ce musu Umma ya fita, suka raka su da Allah ya tsare. Su dai suna gaban inna sun kasa tashi. Inna ta gama cin naman ta tana so ta shiga ciki ta huta, ta kalli su Umma tana faɗin, "Wai lafiya kuka saka ni a gaba haka? Ni ku tafi kuma ni waje zan huta ne." Umma ta madaidaice kafin ta ce, "Inna na auta bai gama bautar ƙasa ba, Sultana muka." Inna ta katse ta da faɗin, "Allah ya tsine makaratun da bautar ƙasar. Na ce Allah ya tsine musu, inda su za su hana a cika sunan ma'aiki Salamatu." Umma sai ta yi shiru, mama ko dariya take ta dannewa. Sai da inna ta ce, "Ba magajin gida ba, ta jikokin Suleiman na da arzikin da zai yi musu komai a cikin gidan nan." Dariyar da mama ke dannewa ya fito fili. Inna ta tsaya tana kallon ta cikin mamaki da takaici. Da sauri mama ta danne bakinta tana zara ido. Inna ta kifci kafin ta ce, "Kiyaye dariya mana, tunda ke raina na baki san darajar farfara ba. In wannan gajeriyar mata ce mai katon hanci zaki mata dariya in tana magana? Nace zaki mata dariya in tana magana soyayya ba?"
Mama sai ta dawo cikin nutsuwar ta jin inna ta yi kwatancen uwarta. Da sauri ta ce, "Ya haƙuri inna ne, ba da gangan ba ne." Inna ta ce, "Da haƙuri ki mutu, sadakan nawa kika bani?" Na ce, "Sadakan nawa kika bani?" Iskancin banza da wofi. Na san maganin ki. Allah sa na ga masu fuska fuskan kafafun dangin ki sun ƙara zuwa gidan ɗana. Wato ana zuwa a ci arziki gida babu ko? To wallahi karnukan nan na Suleimani masu kama da mutane zan saka malan saji ya saka musu. Duk su faffara ka yan banza. Nan ta faɗa tana kumfar baki. Ta san karanta da karnukan ranar da likita ya zo duba su. Aka fito da su. Ina ta gansu kamar wasu mutane saboda girma, sai ta suma. Da ta farfaɗo ko har Suleimani sai da ya sha Allah ya isa. Malam Saji da likita ko hatsi ne mun sai da aka yi ranar. Jawo sanda da ta yi lokaci ɗaya tana miƙewa take faɗin. Sai kuma mun falo tunda ba Suleimani ya ban mun shi ba. Ni ma mai kuɗi ce, iyayena sun ban mun gado. Ehe. Haka suka miƙe su musu suka fice bayan Umma ta ce a huta lafiya inna ne. Inna ta amsa a daƙile. Sai da suka fice ta ce a fili, Salamatu ba wayo. Duk ba ta fahimci bakin cikin soyayya ba. Daga haka ta taɓe baki kafin ta ce, sai dai ko bakin ciki ya kashe ta. Auren magajin gida da Sultana ba fashi. Da haka ta dogara sanda ta shige ciki, ta nemi gado ta kwanta da gilashin ta ido. Tunda ta ce in ta ajiye bacewa yake yi. Wayar ta ma ta gama tsine-tsine, ta ce Allah ya tsine ma barawo da uwar barawo. Alhalin wayar gefen gado ta faɗa. Shikenan da ta nema bata gani ba ta ce an sace. Wasu wasu ƙaramin magana ta zama babba domin washe gari inna na sashen Umma ta yi ni. Ta riƙa sata tana kira masa Sarayya, da kanta take musu magana tana faɗin su fara shiri auren ƙaninsu da ƙanwarsu baɗi. Kowace haka ta ji maganar daga sama ba sanarwa. Sai bayan inna ta koma sashen da suke ta ƙara kiranta suna tambayar ba sai tana kora musu jawabi. Sarayya ta ce, "Umma, gaskiya abin bai yi ba. Mai Sultana ta sani da aure yanzu. Sadiq ma na san bashi da ra'ayin auren yanzu." Umma ta ce, "To ya muka iya? Kun san dai halin kakaku." Sarayya ta ce, "Umma, kin gaya masa Sadiq?" Umma ta ce, "A'a, na kasa gaya masa. Ko yau mun yi waya da safe. Tsoro nake ji ina ko abban ku sanni na faɗa masa." Sarayya ta ce, "Ummi, ni zan kira sa na faɗa masa. Ware ya dakatar da abin kafin ya nisa." Umma ta ce, "To Allah ya saka da sunan ki ya fito." Sarayya ta ce, "Ban damu ba Umma. Bikin ƙanin mu so muke a yi shi wani in gusau insha Allah." Surayya ta kira Sadiq ta gaya masa halin da ake ciki. Bai wani mamaki ba, sai dai ya tausaya ma innan da take masa shishige a rayuwarsa. Magana ta waya ba zai yiwu ba, yasa ranar Asabar ya ce mata Tahir zai je Gusai. Tafiyan ujila ta taso masa. Tahir ya tambaye sa kwana nawa zai yi, ya ce ɗaya, gobe Ladi zai dawo. Tahir yi masa fatan dawowa lafiya. Domin kwanakin nan faɗa suke yi akan mutanen da Sadiq ya ɗauke su da muhimmanci fiye da sauran mutanen da ya san yana taimako. In yau bai je gidan ba to gobe sai ya je. Bayan kullum yana hanyar zuwa siyan ɗan wake, da yake da tabbacin ma wani tsafin ne ta nan aka saka masa. Tunda aka taimake su kuma matan nan ta samu lafiya, karɓi da su mana. Amma ya lura Sadiq na so ya saka kanshi a abin da zai zo yana da na sani daga baya. Shi fa tsoron sa kada Sadiq ya fara son zabiyar yarinyar nan. Tunda ya ji Sadiq din yana faɗin kamar ƙanwarsa yake ganin ta, sannan suna ba shi tausayi. Tunda suna son su jawo su a jiki ne komai ma za su iya yi. Haka kullum yake jin baya son wannan alaƙar ta Sadiq da sababbin mutanen da garin tausayin sa ya jajibo ma kansa. Har Sadiq ya tafi, shi kaɗai riƙa tunanin hanyar da zai raba wannan alaƙar da ta fara kulluwa, amma kuma ya kasa samun mafita. In dai ta magana ce har yayi ya gaji, Sadiq bai saurare sa ba. Ba wanda ya san da zuwan magajin gida sai da aka gan shi kawai. Kuma zuwan daman na inna ne, wanka kawai yayi ya sauya kaya, ko sashen Umma bai shiga ba. Yi ma falon inna na tsinke da ta ruɗe da jin zuwansa. Yana shigowa ta fara maraba maraba magajin gida. Fuskan nan ba fara'a. Siyamu da Sultana ne tare da Innani lokacin ma magana auren take karanta musu. Sannan kuma wai tana koya ma Sultana dabarun zama da miji. Siyamu na gefe tana shan dariya. Fuskar su ba fara'a suna gaishe shi bai amsa ba. Yace ku bani waje zan yi magana da kakakku. Jin sunan da ya kira Innani suka san ba lafiya, da sauri suka fice. Suna fita Siyamu ta kalli Sultana tana faɗin, "Sultana, ko ya Sadiq zai ce ba za a yi auren ku yanzu ba ne?" Sultana a sanye ta ce, "Ban sani ba. Amma da hakan ta faru da zan so haka." Siyamu ta ce, "Me yasa kika ce haka?" Kai tsaye Sultana ta ce, "Na fi so sai na gama makaranta Siyama na ƙara wayo tukunna." Siyama ta jinjina kai kafin ta ce, "Eh, kuma fa haka ne. Gwara da wayanka an fi sanin darajarka." Suna tafi suna hira har sashen Umma da ta gansu ne ta ce, "Suka bar inna ni ita kaɗai?" Siyama ta ce suna magana da yaya Sadiq ne. Umma ta yi murmushi, a ranta tana jin daɗi. Ta san dole kanwan naki innan ta bin magana a auren nan. Ilai kuwa Sadiq a can falon inna ne, wuta ya buɗe mata kamar bai taɓa sanin ta ba. Sai ta fara kuka tana faɗin, "Ni da ma in ga ƴaƴanku ne kafin in mutu." Sadiq ya ce, "Duk ƴaƴan su Big Sis da kike gani ba su ishe ki gode ma Allah ba? In kuma na zo Allah bai bani haihuwa ba fa, ya zaki?" Da sauri inna ta ce, "Allah ba amin ba.
Da ikon Allah sai ka tara zuri'a. Tsaki kafin ya ce, to tunda kin san Allah, me yasa kike ma Allah shishigi? Aure da mutuwa da haihuwa al'amarin sa ne. Na kuma shayi miki gargaɗin cewa in kina so ki mutu cikin salama, ki kiyaye shiga hurumin Allah. Inna ta ce, na bari Alƙur'an, ba zan ƙara shiga ba. Kai tsaye ce, kin shiga mana, ina ruwanki da magana aure na? Ke za ki zauna da matar in kika aura min ita yanzu? Ku ce miki akai na gama karatun kenan. Ina gama bautar ƙasar zan ɗora masters ɗina. Magana aure kuma na soke ta sai ranar da na shirya, inna ne. Inna dai shiru ba ta yi magana ba. Gana aka yi sa ya taso daga inda yake zuwa gabanta. Ya zauna ya riƙe hannayenta yana faɗin, ina ni, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ke za ki raka ni ɗakin Sultan ranar angwanci na. Jin haka yasa inna ta washe baki tana faɗin, Allah ya nuna min wannan ranar. Allah ya sa ina raye ban mutu ba. Hannayen da yake share mata da hannunsa lokaci ɗaya yana faɗin, insha Allah ba za ki mutu ba inna ne, sai kin ɗauki ƴata ko ɗana ni da Sultana. Sai inna ta rungume sa tana faɗin, idan makiyaye tsiyaye akan jikana. Inda kace hakan za a yi magajin gida. Shi ma rungume ta yana faɗin, yau kakata mai kyau. Shikenan magana ta mutu maras. Kwana ɗaya washe gari Ladi ya dawo Zaria. Ina naka ta tara su Abba a karo na biyu, ta ce magana aure ba ta sai magajin gida ya yi masters ɗinsa. Haka yaran ma duk ta kira su tana faɗa musu. Sai magajin gida ya samu master za a yi aurensa da Sultana. Kowa ya ji sai ya dara. Duk wanda ya ce aikin waye haka da inna ta sauya magana, Ummu na dariya takan ce, aikin waye kuwa wanda na magajin gida magajin kowa. To in ba magajin gida ba waye isa ya sauya wannan maganar? Ai sai shi kaɗai ne wanda maganar sa ke saman ta inna da ta Abba shi kanshi. Ya dawo a gajiye, dalilin da ya saka bai leƙa gidansa Hasiya ba kenan. Sai washe gari Litinin bayan ya dawo daga inda yake hidimar ƙasarsa. Yana jin amma a ransa, in ya ganta Umma yake gani. Hasiya da Habiba kuwa tamkar Siyama da Salima yake kallon su. Ya kuma san za su damu da rashin ganin sa tunda bai faɗa musu zai yi tafiya ba. Sanin Tahir baya son ya ji zai je gidan nan sai ya fara maganganu, yasa bai faɗa masa ga inda za shi ba. Ce masa kawai ya zai je ya dawo. Da kai ce yasa Tahir ya kasa magana. Sadiq ya fita, ba da diwa sai ga wani mutum ya zo yana masa sallama a ƙofar ɗakinsa. Ya masa ta abokan zaman sa ne, tunda in suna buƙatar wani abu suna yi masa magana. Tun ballantana sun san halin Sadiq, abinsa na mutane ne. Yana fitowa sai ya ga baƙo fuska da bai taɓa gani ba. Mutumin zai kai shekara 40, dattijo matashi. Hannu ya ba sa suka yi musabaha. Cikin mamaki Tahir ya ce, lafiya? Kamar ban gane ka ba. Murmushi ya masa kafin ya ce, baka san ni ba, shi ya saka baka gane ni ba. Tahir ya ce, oto, ko wani kake nema? Da sauri ce, ai na ga wanda nake nema ɗazu ya fita ko? Tahir ya ce, Sadiq? Cikin alamun tambaya. Kai ya gyaɗa masa kafin ya ce, Abubakar Sadiq sunansa kenan shi ma? Tahir duk bai gane bai sa ya kankance idanuwa kafin ya ce, malam wai lafiya? Kai tsaye ce, taimako ne yasa na zo gare ka. Na fahimci kai ne abokinsa da kuke zama tare. To in dai har kana son abokinka ya ci gaba da rayuwa, ya kamata ka dakatar da shi raɓa inda yarinyar nan take. Tahir ya saki hancinsa yana shaƙar iska kafin ya ce, wata yarinya kenan? Kai tsaye ce, Hasiya mai ɗan wake, wata fara, faranta mai haske haka siririya. Tahir ya ce, oh, na gane ta, lafiya? Da wani abu ne? Mutum ya ce, sosai ko, da matsala ɗan samari. Ganin ku ba 'yan garin nan ba ne, kada a cutar da ku ba ku sani ba. Kada ka bari abokinka ya auri wannan yarinya. Tana da bakin jini da bakin kashi mai kashe rai da asarar dukiya. Tahir ya ware ido kafin ya ce, bawan Allah, ban gane ba. Wa ya faɗa maka Sadiq auren wannan yarinya zai yi? Taimakon su kawai yayi shikenan, ba wata magana. Shi ma kai tsaye ya ce, duk da hakan dai ya nesa da ita gudun matsala. Abu ne ya faru ba su ɗaya ba su biyu ba. Kowa a unguwan nan ya san da labaranta. Gwara ka bai shawara ya kiyaye domin tsira da lafiyarsa. Tahir ya gaji da jin maganar da ya kasa ganewa, kai tsaye ya ce, malam, ka tafi kai tsaye kan maganarka. Ba na son wannan zagaye-zagayen naka. Jin haka yasa ya shiga warwarewa Tahir komai da ya danganci Hasiya. Har da mutuwar babanta ma ita ce cutar mahaifiyarta karya arzikinsu. Gudunsu da ahalin babansa suka yi. Aurenta da Abubakar da abin da ya faru da kuma na Salisu. Ya ƙara shi da faɗin. Yarinya ba a san maiya bace ko wani abu, amma tabbas duk wanda ya rabe ta akwai asarar rai ko dukiya. In ba a mutu ba za a wahala, sannan a rasa komai. Irin su zama da su bala'i ne da masifa. Har mutumin ne ya tafi, Tahir na tsaye riƙe da ƙugu, baki buɗe, mamaki ya rufe shi. Lalle biri yayi kama da mutum. Yarinyar shi yasa faranta yi masa wani iri. Ashe ashe bakar daga ce, gobara da kogi maganin ta sai Allah. Bari Sadiq ya dawo, in ya ji haka dole sai ya rabu da hulɗa da duk abin da ya shafi wannan yarinyar. Shi ko Sadiq gidan Hasiya ya je, dama ya saba inda ya je a waje kan tsaya ya aika yara. Sai Hasiya ko Habiba su fito su shiga da shi ciki. Saboda akwai mata a gida. Sannan tsarin addini shi balagagge ne. Babu tsari ya dinga shiga gidan matan aure kai tsaye ba tare da izini ba. Duk da matan gidan na Hasiya kallo gare su ba wani abu ba ne, kamar ba matan aure ba.
Shi dai har ya shiga ya fito kansa na ƙasa. Ba shi da dogon kallo a rayuwarsa. Ko da wanda ya sani ne ko da akwai sabuwa tsakaninsu. Yau maɗin Habiba ce ta fito ta shiga da shi ciki. Har ɗakin Amma yana shigowa da Hasiya ya ci karo. Tana ganin sa ta skan mata murmushinta, shi ma sai ya maida mata martani. Cikin zulayar da ya fara mata kwanakin nan, ya ce, "Hasiya mai dan wake." Baki na tura kafin na juya ina kallon Amma, lokaci ɗaya ina faɗin, "Amma kin gan shi ko? Wai Hasiya mai dan wake yake kira na." Amma na zaune tana murmushi na ganin Abubakar ɗin. Allah ya sani haka kurum ta ji Allah ya ɗora mata ƙauna wannan bawan Allah. Har cikin ranta komai nashi ya yi mata. Cikin annurin da kan bayyana a saman fuskar ta in har ta ga Abubakar ta ce, "Ki ma ba sai kira ma ba? Da ya kira ki Hasiya mai dan wake, sai ki ma ki ce masa Habu mai siyan dan wake." Gaba ɗayansa suka fashe da dariya. Habiba na rufe bakin ta ce, "Amma Hamman ne Habu mai siyan dan wake?" Da yake Hamma take kiransa da ladabin Fulani yayi kenan. Abubakar ya dariya har sai da fararen haƙoransa suka bayyana a waje. Hasiya ta ce, "Shikenan ko Amma ta kawo shawara." Sai da ya zauna gaban Amma sannan ya ce, "Hasiya mai dan wake ya fi daɗin faɗa ko a baki Amma." Amma ta dariya bata ce komai ba. Gaisa suka yi a mutunce kamar yadda suka saba. Habibu ta kawo masa ruwa a jog, Hasiya kuma ta kalle sa tana faɗin, "A kawo abinci?" Kai ya girgiza lokaci ɗaya yana faɗin, "Na sha fura a wajen aiki, ciki na ya cika sosai." Amma ta ce, "To aikin ne ya hana ka zuwa kwana 2 Abubakar?" Yana so sa kansa ya ce, "Amma ƙauye na je, kuma tafiyar ta gaggawa ce shi yasa ban sanar da ku ba." Amma ta ce, "Ayya, ka same su lafiya ko?" Ya ce, "Eh." Duk sun ce suna gaishe ku amma. Amma ta amsa cikin sakewa kafin su ci gaba da hira kan rayuwa da sauransu. Rabin hirar din na Amma ne, shi nashi eh a'a ne. Sai ko in ta yi masa wata tambayar. Habibu Islamiyya ta shirya ta tafi. Ni kuma sai na fita waje na hura gawayi na dora ma Amma ruwan wanka tunda bata yi ba. Dama ban cika zama a ɗakin ba in yana nan saboda gudun zargin mutane. Yan gidan sun tabin kwakwafin ko saurayi na ne. To gani yana shiga har ɗaki kuma su jima suna magana da Amma. Sai suka aminta da cewa da gasken da ya kila dan uwan namu ne. Kila kuma cikin dangin babanmu da suka watsar da mu ne. A cikin raina nake jin Abubakar, a can ƙasar raina na saka shi cikin layin masu ƙaunar mu. Ina shiga damuwa in bai zo ba, saboda shi ma ina fargaba kada wata rana a raba mu da shi. Ina jin tsoron faruwa haka, shi ya saka in bai zo ba na riƙa shiga damuwa kenan. Ina faman ce ma Amma, yau fa bai zo ba. Amma kan taushe ni da cewa zai zo Hasiya. A jikina nake jin yaran nan ba irin sauran ba ne, zai zo insha Allah. Yau ma sun jima suna hira da Amma, sai da yamma ta ana gab da kiran magariba sannan yayi ma Amma sallama ya tafi. Bayan ya bata 3,000, Amma ta ki karɓa. Tana faɗin, "Kai da kake ɗan makaranta Abubakar kuma kake hidima da mu? Ai sai abin yi maka yawa." Haka take faɗi duk sanda ya mata wata ƙaramar kyauta. Shi kuma kai tsaye yake cewa, "Amma kin manta na faɗa miki ina hidimar ƙasa ne? Suna biyan mu duk wata, kuma 3,000 ai ba hidima ba ce." Amma ta amsa lokaci ɗaya tana faɗin, "Allah ya albarka, Allah ya ji ƙan iyayenka, Allah ya haskaka makwancinsu, Allah ya sa suna cikin tausayin aljanna. Na gode sosai, Allah ya tsare ka duniya da lahira." Shi dai nashi amsawa da amin ne cikin jin daɗi. Ko da ya fito da niyyar tafiya samu na yi ina ta fama da fifitar gawayi ya ƙi kamawa. Saboda na yi rashin sa'a yana da sanyi a jikinsa. Ban san ya zo kusa da ni ba, sai da na ji yana faɗin, "Wuta ta ƙi kamawa ne?" Da sauri na juyo ina kallon sa. Yana tsaye a gefe na sanye da riga da wando masu ruwan toka. Rigar tana da layi-layi sannan tare da dogon hannu. Na fahimci yana son saka riguna masu dogon hannu. Sannan ɗabi'arsa ce yana tsaye tura hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Yau ma haka ɗin yayi, sai na ga yayi min kyau. Haka da masu suna Abubakar suke da gayu da kyau tare da tsari. Shekalar da ni ina kallon sa ya saka har ya durƙusa a gaba na ban sani ba. Sai ji kawai ne yana faɗin, "Kawo ni ta ki fifita wutar." Da sauri na dawo hayyaci na, da sauri na tashi ina kallon bayana. Ganin matan gidan ma tsakar gida an zuba mana namujiya, musamman ma Kaltumi. Da sauri na ce, "Dan Allah ka bar shi. Kayanka za su yi hayaki." Yana kallo na ce, "Kin tabbata za ki iya hura wutar?" Da sauri na gida masa kai. Shi yasa ya miƙe yana faɗin, "Bari na tafi." Ban san baki na ya kubce ba, sai da na ji ni ina faɗin, "Tun yanzu?" Agogon fatan da ke hannunsa ya kai mu duba kafin ya ce, "Magariba ta kusa ne." Jinjina kaina ne kafin na yi magana. Jinjina kaina ne kafin na yi magana ya riga ni da faɗin, "Zo mana Hasiya." Ba musu na amsa masa. Ɗaki da kuma na ɗauki hijabi na ina ce ma Amma, Abubakar na kira na a waje. Ta amsa min ta hanyar ɗaga kanta sama. Ina fitowa matan gidanmu suka saka min namujiya, har na buce suna kallo na. Na san kuma ina fita za a dasa yi da ni. A ƙofar gida na gan shi ya jingina da garu yana kallon hanya. Ina fitowa ya tashi daga jingina da ya da garu yana kallo na. Kallo ba ɗabi'arsa ba ne, amma sai ya samu kansa da ƙare min kallo. Fuskata ta ƙara masa fa yau saboda jan hijabi ne a jikina.
In ba sanin fata ta kai ba sai kai tunanin bani da jini ne, saboda yadda fata ta ta dashi ta yi fari sol, ba alamun ja a jikina. Ni kuma sai na tsargu da yanayin kallon nashi. Barin ma da mutane ke ta wucewa suna kallon mu, har da masu waiwaiwa suna cin tuntuɓe saboda gulma. Shi kuma kallo na yake yi, amma kuma tunaninsa ya tafi ga tunanin sunan da ta rage kira na, wato Zabiya. Kuma sai ya ga gaskiyar shi, kaɗan ne ya rage min ban zama Zabiyar ba. Ko amma fara ce, amma ba kalar farina ba ne. Habiba ma haka kalar haskenta mai ja ne, ba irin nawa ba. Yana da tabbacin duk da bai ga sauran 'yan uwana duka ba, kalar fata ta ta fita daban da nasu. Gyara murya ne dalilin da ya saka ya sauke kallonsa a kaina lokaci ɗaya, yana faɗin, "Hasiya mai ɗan wake." Ya faɗa cikin zolaya. Ni ma kai tsaye na ce, "Habu mai sayan ɗan wake." Dariya yana girgiza kai kafin ya ce, "Sunanki Asiya ne ba Hasiya ba." Kai tsaye na ce, "Na faɗa maka ni suna na Hasiya ba Asiya ba." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Dama an ce ba Fulatani da kafiyar tsiya." Baki na taɓe kafin na ce, "Da amma kake, ni ba zazzagiya ce, inda baban mu haifaffen garin Zaria ne." Shi ma kai tsayen ya ce, "Amma kin da ke ruwa biyu ce, Hausa Fulani? Wani ma in bakin faɗa masa bakin fi kama da buzayen Yamai." Cikin mamaki na ce, "Ina ne kuma Yamai?" Yana buɗe ido ya ce, "Baki san Yamai ba?" Na gyaɗa masa kai. Kai tsaye ya ce, "Ke ba ƙauye ce ashe ban sani ba?" Ina yar dariya na ce, "Kuma ba ƙauye ta haɗu da ba ƙauye ba?" Baki riƙe yana faɗin, "Hasiya ashe haka kika jawo ban sani ba?" Ban ce musu komai ba sai dai na murmusa. Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Bari na zo na tafi, an fara kiran sallah." Ina ɗagowa na ce, "Kwana biyu baka zo ba." Ba tare da ya ba mu maganar muhimmanci bai ce, "Eh, na yi tafiya ne." Idanuwa na kallon sa na ce, "Garin ku gaje?" Wannan karan da kai ya amsa min. Kafin yayi magana da sauri na tare shi da cewa, "Gobe za ka zo?" Cikin mamaki ya kalle ni, sai na ji kunya da nauyi, da sauri na gyara magana ta da faɗin, "An mu ce ke damuwa in baka zo ba." Murmushinsa mai tsada ya saki kafin ya ce, "Ko ban zo ba zan aiko a siya min dan wake." Cikin marere cewa na ce, "Dan Allah kada ka aiko da kuɗi." Kai tsaye ce, "Ni ma dan Allah bana son gaddama." Gani yadda ya magana ya saka ban ƙara cewa komai ba. Sallama muka yi wuce, ni kuma na koma cikin gida. Ina shiga maman ɓoye ta washe baki tana faɗin, "Ai na ji shiru." Na ce, "Hira ta yi daɗi. Na ga rushin yaro sai na aza miki ruwa." Ban saka mata fuska ba na ce na gode. Na shige ɗakin amma ina kallon sa suna haɗa ido da maman Salihi za a yi gulma. A cikin raina na ce, tunanin abin da ba zai taɓa faruwa ba kuke yi. Bai koma ɗaki ba sai da ya tsaya masallaci ya sallar magariba, ana wa'azi da faɗarwa kan mutuwa. Ya sa ya zauna har aka kira Isha. Sai da ya sallar Isha'i sannan Tahir ya zo bayan an idar da sallah suka koma ɗaki tare. Bai masa magana ba sai da suka yi shirin kwanciya. Tahir wayarsa na hannunsa, shi kuma Sadiq laptop ɗinsa ya jawo. Bai ma kai ga kunna ta bai ji Tahir na faɗin, "Wai ɗazu ina kaje?" Ba tare da ya kalle sa bai ce, "Gidan sa Hasiya na je." Tahir da kai ya saka shi ajiye wayarsa. Duk abin da zai sa Tahir sauke waya, lalle muhimmancin al'amarin ya girmama. Sadiq bai ma san yana yi ba, ƙoƙarin sarrafa na'ura hannunsa kawai yake yi. Lokacin da ya ji Tahir yana faɗin, "Sadiq, ko dai ka fara son zabi yarinyar nan da gaske ne?" Ba tare da ya ba mu tambayar Tahir muhimmanci ba ya ce, "So kuma ka cika maimaita magana ɗaya. Ina ce mu rufe wannan maganar da kai ko Tahir?" Tahir ya kalle shi da faɗin, "To in baka so ne zargin hakan ka rabu da su mana. Ƴan uwanka ne da dole sai ka riƙa zuwa inda suke? Ina ce daga taimako ba shikenan ba?" Sadiq ya shiru kamar ba zai yi magana ba sai kuma can ya ce, "Tahir, na faɗa maka tausayin su nake ji. Kuma ni wajen mahaifiyarsu nake zuwa, matan na suna wallahi." Tahir ya wata dariyar renin wayo kafin ya ce, "Tana son ka?" "Eh, dole ta so ka, inda kai ma tana son ta jefa rayuwarka cikin garari ta sanadin yarta kamar yadda ta jefa sauran." Sadiq bai fahimci inda Tahir ya dosa ba, shi yasa ya ce, "Na ji ka banni, rayuwa ta ce ba taka ba Tahir." Tahir ya ce, "Ka san me na ji akan wannan yarinyar da ahalinta?" Sadiq kai tsaye ce, "Sai ka faɗa." Ya faɗa hankalinsa na kallon allon na'urar da yake kallo. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.